To alhamdulillah jama'a, a ƙoƙarin da ƙasar mamaya da kuma ƙasar American da ƙoƙarin jan ƙasar Siriya a gaba wajen afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to fa jamhuriyar musulunci ta tura sakonta ga Turkiya. Jamhuriyar musulunci ta tura saƙon nan ne ga Turkiya domin a isarwa ƙasar Siriya a cewa akan cewa duk lokacin da ƙasar Siriya ta yi yunƙuri, ko kuma ce dakarun Siriya suka yi, ko kuma shugaban ƙasar Siriya ya yi yunƙurin afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to a tabbatar da cewa fa hare-haren da za a kai wa Siriya sai ya fi kowace ƙasa a Middle East. Hare-haren da aka kai Kuwait, da aka kai Qatar, da aka kai dukkan ƙasashen Larabawa nan, to ƙasar Siriya sai ta ɗauki kaso 10 a cikin kaso ɗayan da aka kai a baya-baya. Wato jamhuriyar musulunci ta tura wannan saƙon ne a ma ƙasar Turkiya cewa akan ta isar da sako zuwa shugaban ƙasar Siriya akan cewa idan ya sake ya haɗaka ko kuma ya yi yunƙurin kutsawa Labanan da yunƙurin tinkaran dakarun musulunci, wato dakarun mai nasarar Labanan, to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta kai hare-hare gurare sama da 100 a ina? A ƙasar Siriya, sama da 100 guraren sojoji. Sannan kuma a cikin hare-haren, jamhuriyar musulunci ta tabbatar wa Turkiya cewa za ta kai hare-hare har fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasa, idan Siriya ta kuskura ko kuma ta yi yunƙurin kai wannan kai haɗakan nan da ƙoƙarin kutsawa kudancin Labanan, ko kuma ce da ƙoƙarin kutsawa su farmaki dakarun mai nasarar Labanan, to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da kuma missile. Kai, jamhuriyar musulunci har cewa ta yi za ta yi amfani da jiragenta na yaƙi wajen ragargazar Siriya yadda take so, inda ta ce za ta haru gurare muhimmai sama da 100. Kun san ko idan aka haru gurare sama da 100, za a ce babu ƙasar Siriya kenan, an riga an shafe ta. Jamhuriyar musulunci ta ce a hare-haren da za ta kai fa, za ta kai hare-hare har fadar gidan shugaban ƙasa, har fadar gidan shugaban ƙasa. Jamhuriyar musulunci ta ce za ta kai wannan hare-haren idan ta sake ta kuskura ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya ta tilasta ta, ko kuma ta tilasta ta shiga cikin Labanan da ƙoƙarin yakar mu dakarun mai nasara. To yanzu idan jamhuriyar musulunci ta kai wannan harin, to kun ga yanzu wannan hari na biyu kenan. Idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya akwai lokacin da ta dinga kai hare-hare, ita ma ta kai hari har gidan fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasar Siriya ta kai hare-hare a daidai lokacin da ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari, ta yi yunkurin yin mamaya a cikin Siriya, inda dakarun Siriya suka yi ƙoƙarin tsayar da ita da suka so su haɗa kai da Turkiya, inda ƙasar mamaya ta nuna wannan abin ba zai sako ba, ta dinga kai manya-manyan hare-hare a barar barar na sojojin Siriya, a ciki har da fadar shugaban ƙasa. Mun kawo muku bidiyo 'yan watannin baya da suka wuce wanda bai gaza shekara ɗaya ba. To a yanzu fa gashi za a maimaita. Jamhuriyar musulunci ta ce idan Siriya ta katse ta sake ta shiga, to ta tabbatar da cewa fa za ta kai hare-hare sama da gurare 100, sama da gurare 100, kuma wannan guraren mahimman gurare ne na sojoji. Sannan a ciki ta ce har da fada shugaban kasa. Kun ga wannan zai nuna cewa Siriya tana cikin tsaka mai wuya. Idan ta sake ta kai wannan hara ko kuma aka haɗa kai da ita, to ma'ana ta za a iya safa Siriya cikin lokaci ɗaya. Dama ita an ajiye ta ne saboda mi? Saboda muradin ƙasar America da kuma muradin ƙasar mamaya wajen amfani da ita wajen yakar musulmi da musulmi. To fa wannan karan jamhuriyar musulunci ta ruguza wannan tsarin. Tunda jamhuriyar musulunci ta zama world power a Middle East gabaki ɗaya, to ta tabbatar da cewa yanzu irin wannan haɗakar a haɗa a tara sojoji nan ko kuma a tara wasu ƙungiyoyi nan wajen tinkaran wasu ƙungiyoyi sun riga sun ƙare. Ita da kanta za ta dinga ɗaukan mataki kan mataki tunda Allah ya riga ya bata. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su, idan kuma masu shiriwa ne.
Kun ga irin abin da muke gaya muku, kun ga irin abin da muke gaya muku, kaɗan daga sharrin Mossad da FBI ko CIA. Wannan gani kuke gani sunansa Greg Motelli. Tun a 2006 akwai wani abu da ya taɓa aikatawa wanda duniyar musulunci ta girgiza duniyar musulunci gabaki da ita kanta ma FBI ɗin da CIA da Mossad ɗin sun yi mamakin wannan abu. Wannan shigan da kuke gani asalinsa ɗan damfara ne sosai na gani kashe ni. To kasancewa ɗan damfara ne, sai aka ba shi option ɗin cewa ya je ya basaja ya karɓi addinin musulunci, za a yafe masa laifukansa. Gwamnatin FBI, ko ce shugabancin FBI, suka amince za su biya shi kuɗi kuma za su yafe masa laifukansa. Ya je cikin ƙungiyar musulmai ya saje da su, ya karɓi addinin musulunci, har da canza sunansa ya zama Faruku. Daga zama Faruku, mutumin ku yana zuwa yana sallah akan lokaci, ana masa muguwar shaida, shaida ta kirki ne. Zai dinga zuwa baya missing ɗin sallah, baya missing ɗin duk wani taro da ake na musulunci, duk wani shawarwari da ake na musulunci. Ustaz fa ya zama na gani kashe na fa. Ba ku gama uban gemun da ya tara ba, wanda zai nuna muku irin rikakken musulmi ne. To tafi tafi mutumin ku sai ya fara zuwa da aƙida irin ta tsatsauran ra'ayi, sai dinga cewa kai, aje a yi wa kiristoci kaza, aje a yi wa kafirai kaza, aje a yi wa mutane kaza. Irin wannan teaching ɗin yake promoting yake. To shi kuma a lissafinsa, kun gane, suna ƙoƙarin su ɓata tafiyar musulunci ga baki ɗaya dan a yi blaming ɗin musulmai.
Tun da dama harkar da extremism, abin da ake nuna da shi ake ɗora ta yin Amerika, ai musulmi ɗan ta'adda ne, da musulmi zai aikata kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, kun gane? Ai ko ya shigo cikin su bacin 'yan shekaru kafin ya fara nuna kansa, sai kai kafin ya asirin nashi don su ba su sani ba, yake cewa ai mu je mu aikata kaza, musulmai kaza ne kurum, shi a shirye yake zai ba da ransa ya je mutuwar kasu, kun gane, ya mutu kunar bakin wake, a je a hari kiristoci, wani wane ne. To duk wannan abin da yake ba yana recording ɗin duk conversations da su da musulman nan fa caki za su ba shi haɗin kai. Daga ya fito zai yi magana ta ta'addanci, a je aikata ta'addanci a America. America ne wannan abin ya faru a 2006, lokacin da zafi zafin yadda ake tsangwaman musulmai a lokacin wannan time ɗin. To ashe yana ya ajiye wani key nashi, mukulli ne a jikin shi, yana recording ɗin duk wani hira da suke da shi da musulmai da su wani wane ne. To daga yayi magana sai wani musulmin ya tashi gyara musu, ci a dan uwa bai kamata a yi haka ba, ai mu ba haka ba. Sai a ja masa aya ko hadisi, ai a ce ga yadda abin yake, bai haka, kamar a kira irin ayar da ake fassara ta a cikin muni haka, a ce a je a kashe wani su wane ne, wanda irin kamar ayar yaƙi lokacin zamanin Annabi. To shi kuma sai ya ja ta a ce a je a yi kaza, su kuma sai su gyara masa, su fahimtar da shi cewa fa ga lokacin da ayar ta sauka, me take nufi a wannan time ɗin. To kurin daga jin haka suka ga gayan yana da mugun tsatsauran ra'ayi ma, kurin sai suka kai shi ƙara wajen FBI, aka tattare shi aka kame shi. Ashe su ba san gida suka kai shi ba. Sai bacin wasu 'yan shekaru kwatsam sai labarin ya zo musu, ashe gayan nan munafiki ne, hukumar Mossad ce suka haɗa kai da FBI aka turo shi cikin su don a ɓata sunan musulunci suna. To irin wayannan mutanen ku yi hankali da su, akwai su sosai a cikin musulmai. Na gaya muku dama kwanaki an ware dala biliyan 100 akan da ɓata sunan addinin Islam. Don haka ku taya mu sharing, al'umma, ku taya mu sharing saƙon mu ya je inda ya kamata ya je.
Sun kira ruwa, gashi ruwan na ta tafkar su. Bayan hare-haren da suka kai wa Jamhuriyar Musulunci, suka shaharantar da jagoran koli namu Imam Ali Khamenei, suna ta yada farfaganda cewa ba a ƙara ganin sabon jagora, wato Imam Mujtaba Khamenei ba. Sun ce ma sun sheƙe shi, sun ce sun karya shi, sun ce sun masa kaza katsaham. Suna cikin wannan farfagandar. Ranar Juma'an nan da ta gabata sai gashi Iran ta fitar da official bidiyon sa, yana zaune cikin ƙoshin lafiya, ya irin zaman da babansa yake yi, ya tattare hannu da kafa yana sauraron al'ummarsa, manya-manyan jigajigan malamai. Daga wannan rana zuwa yau, jiya Litinin, sai ga sababbin canje-canje, manya-manyan jigajigai azra'iloli waɗanda suka zama firgici ga ƙasar 'yan mamayar da Amerika. An caccanja musu mukamai, an ɗauki wani an kai shan, an ɗauki wani an kai shan, ma'ana an yi wani irin su dabaru na yaƙi, wato ana jiran ko ta kwana. Jama'a, in ba ku manta ba, dama jiyan nan fa muka ji Ghalibaf yana faɗin cewa suna sanar da cewa Amurka na shirye-shiryen dakaru a Isra'ila, a Kuwait, a Bahrain, a Jordan, wanda za su shigo wai ta cikin ƙasa, ta cikin ƙasashen su wannan ƙasashen da suka yi musu boda, za su tunkaro su shigo ta kafa, wasu su yaƙin gaba da gaba. Shi Ghalibaf yake cewa muna nan muna shirin tarfaku da duk irin abin da ka zo da shi. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, wato Jamhuriyar Musulunci tana baza wa duniya capacity wallahi. Ya Allah, ka ci gaba da adalci nasara, ka kare zalunci kowa yake yin sa.
Tun daga tsallake rijiya da baya a sirrance domin kaucewa makamai masu linzamin Iran zuwa shawagi a cikin wani katafaren jirgin alatu na dala miliyan 400 da ya haddasa gagarumin rikicin siyasa a fadar White House. A yau za mu kawo muku wani rahoto mai cike da sarƙaƙiya da zai bar ku cikin mamaki, inda rayuwar Donald Trump ta yi karo da barazanar kisan gilla da kuma wani matsanancin rikici kan wani ƙasaitaccen jirgin sarauta da ƙasar Qatar ta bawa fadar White House. Masu sauraro, ku gyara zama domin wannan sabon labari ne mai cike da sarƙaƙiya, tsaro da kuma mamaki wanda ba za ku so ya wuce ku ba. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke wannan manhajar ta Sub Data App wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar tsadar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription, har ma da cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar Sub Data App ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, barazanar rayuwar Trump ta fuskanta na iya kasancewa ta fi tsanani nesa ba kusa ba fiye da yadda aka yi zato da farko. Jami'an leƙen asirin Amurka suna da tarin bayanai masu tayar da hankali da ke nuni da barazanar yiwuwar kai hari da makamai masu linzami daga ƙasa zuwa sama a lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya halarci taron NATO a ƙasar Turkiya. Bayanan leƙen asirin sun kasance masu tayar da hankali ƙwarai da gaske. Rahotanni sun nuna cewa an hango wani mutum da ake zargi yana kusa da taron NATO.
Ɗauke da makami mai linzami na harbawa da kafaɗa, wato shoulder fired missile, wanda hakan ya rura fargabar cewa Trump na iya fuskantar hari kai tsaye yayin da yake tashi a jirginsa daga ƙasar Turkiya. Bayan wannan ma akwai wani ƙarin bayanai masu tsananin firgitarwa. An gano cewa ma'aikatan leƙen asirin Iran sun san takamaiman inda Trump ke hutawa, har ma da lambar benen da shugaban Amurka Donald Trump ke bacci a kansa. Samun irin waɗannan muhimman bayanai na sirri ya tayar da hankalin jami'an tsaro nan take, musamman a irin wannan taro mai ƙarfi da ya tara shugabannin ƙungiyar NATO da manyan jami'ai daga faɗin duniya baki ɗaya. Wanda masu sauraro, Trump da ya je Ankara ne domin gudanar da wata muhimmiyar tattaunawa yayin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da ruruwa. Sai dai a bayan fage jami'an Amurka sun fuskanci wani babban ƙalubale na daban, yadda za su kare shugaban na Amurka daga wata barazana da ka iya tasowa daga wajen dandalin taron na NATO. Wanda masana ke cewa idan har aka tabbatar da rahoton batun makami mai linzami na kafaɗa, to fa tabbas wannan wata barazana ce mai tsananin gaske, saboda irin waɗannan makamai an kera su ne cikin saukin tafiyarwa, kuma ana iya amfani da su daga wuraren da ke kusa da jirgin sama ko wani muhimmin wuri. Wannan ne ma ya sa sauye-sauyen jirgin na Air Force One ya zama wani mataki na sirrin tsaro mai tsananin gaske da aka gudanar. Jami'an Amurka sun yi aiki tuƙuru domin warware matsalar tsaron da ta taso a daidai lokacin da ake gudanar da wannan taron. Bugu da ƙari, sanin takamaiman wurin da Trump yake ya ƙara wata fargaba ta daban. Idan har makiya sun san inda shugaban ƙasa yake kwana har ma da benensa, to fa dole ne jami'an tsaro su yi tsammanin cewa za a iya amfani da wannan bayanin domin bibiyarsa ko ma kai masa hari. Sakamakon haka aka dukufa wajen binciko dukkan hanyoyin bayanai, ciki har da batun hango makamin da kuma bayanan da ke gano wurin da Trump yake. Dai a bayan wannan ma akwai wani sabon bidiyo mai ban mamaki wanda ya nuna yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake sauya jirgi a sirrance tsakanin wani jirgi zuwa wani yayin tafiyarsa daga Turkiya zuwa Burtaniya. Wanda hakan ya faru ne a cikin wani gagarumin aikin tsaro da aka shirya sakamakon barazanar kisan kai da ake samu daga ƙasar Iran. Kamar yadda jaridar Washington Post ta rawaito, Trump ya gama taron koli na NATO a Ankara, sannan fadar White House ta sanar a fili cewa zai tashi zuwa Burtaniya a cikin jirgin Air Force One. Sai dai rahotanni sun ce an yi amfani da jirgin ne kawai a matsayin yaudara. Bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya shiga cikin jirgin a gaban kyamarori, rahotanni sun nuna cewa ya fita daga cikin jirgin a sirrance nan take. Kuma abin da aka yi amfani da shi wajen ficewa da Trump ɗin ba komai bane face motar dakon abincin jirgi ta filin jirgin sama. Kamar yadda rahoton ya bayyana, an ratsa da Trump ta cikin filin jirgin da aka sauya masa wurin zama zuwa wani ƙaramin jirgin ruwa nau'in Air Force C-32A. Wannan babban shirin yaudara an shirya shi ne sakamakon abin da jami'an Amurka suka bayyana a matsayin ingantacciyar barazana ga rayuwar shugaban Amurka Donald Trump daga Iran. An lulluɓe aikin cikin matsanancin sirri ta yadda ko ma'aikatan fadar White House da manema labarai masu rakiya sun yarda cewa shugaban Amurka Donald Trump yana cikin jirgin Air Force One. Sannan aka gargaɗi manema labarai da ke cikin jirgin da su rufe labulen tagogin jirgin a daidai lokacin da yake sararin samaniya. Daga baya da aka tambayi Trump dalilin da ya sa aka lulluɓe tagogin, sai ya ba da wata amsa mai cike da fargaba, inda ya ce wataƙila suna cikin wata tafiya mai haɗarin gaske ne. Sannan Trump ya kara da cewa, "Idan na tafi, kuma kun san kun tafi, ko ba haka ba?" Hakan ya zama, masu sauraro, yayin da 'yan jarida ke tunanin suna tare da shugaban Amurka Donald Trump a cikin jirgin Air Force One, ashe Trump yana can cikin wani ƙaramin jirgi mai suna C-32A. Ƙaramin jirgin ya sauka a Burtaniya da misalin ƙarfe 10:20 na dare. Kamar yadda rahoton ya bayyana, tsohon jirgin Air Force One ɗin kuma wanda 'yan jarida suke ciki ya sauka 'yan mintoci kaɗan bayan da wancan jirgin ya sauka a Burtaniya. Sannan rahoton ya ƙara bayyana wani ɓoyayyen al'amari. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake komawa cikin tsohon jirgin na Air Force One da jirgin C-32A wanda ya kawo shi Burtaniya. Amma bidiyon da aka sake fitarwa daga baya ya nuna shugaban Amurka Donald Trump yana fitowa daga tsani na tsohon jirgin Air Force One da misalin ƙarfe 10:56 na dare. Ya ɗaga wa manema labarai hannu da alama ya sauka lafiya kafin ya fara gaishe da sojojin Amurka. Masu sauraro, wannan motsi na ban mamaki ya auku ne a daidai lokacin da rikicin Iran da Amurka ke ƙara daɗa tsananta.
Trump ya tafi Ankara ne a cikin wani sabon gyararren jirgi nau'in Boeing 747 da ƙasa ta bashi kyauta, wanda ya fuskanci suka mai tsanani daga Amurka saboda tsadarsa da kuma tsarinsa. Amma kafin ya bar Turkiya, ba zato ba tsammani Trump ya sanar da cewa maimakon haka zai amfani da tsohon jirginsa na Air Force One ne domin komawa gida. Wanda masu sauraro, an yi amfani da wannan babban jirgin na Air Force One ne domin in aka yi batun shugaban kasa, ba wai sabunta ko kuma ingancin jirgi ake dubawa ba. Ana duba tsaron jirgi ne da kuma na'urar da yake da su. Jirgin Air Force One an kera shi ne tun daga tushe da dukkanin kayayyakin tsaro da kuma na'urorin kariya a sararin samaniya. Sannan an kera wannan jirgin ne a lokacin yaƙin da ake kira da Cold War. An ƙarfafa kariyar jirgin ta yadda zai iya jurewa kowace irin illar fashewa, ko da a ce ta makamin nukiliya ce. Sannan suna ɗauke da sabon salon tsaro na zamani kamar kayayyakin kawar da makamai masu linzami da kuma ɗakin tiyata duka a cikin jirgin. Hawa an sanya masa wurin zuba mai a sararin samaniya domin lokutan bazata da kuma na ujila. Duk da cewa a tarihin jirgin ba a taɓa amfani da wannan salon ba yayin da shugaban ƙasa ke ciki. Sai dai wani tsohon jami'in Amurka ya bayyana cewa sabon jirgin na Qatar ba shi da ingantattun fasahohi da aka zuba a cikin jirgin Air Force One. Ba sanya masa dukkanin kayayyakin kariya da suke cikin tsohon jirgin ba. Sannan ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da jirgin Air Force One ke da shi shine ƙarfin sadarwa ta fuskar tsaro a sararin samaniya. Shugabannin ƙasar Amurka na iya amfani da jirgin a matsayin cibiyar yanke shawara a tsakiyar rikici, wato flying situation room, wanda ke ba su damar fuskantar magance matsaloli a kowace kusurwa ta duniya. Sai dai kuma a ranar 11 ga watan Disamban shekarar 2001, shugaban jam'iyyar Republican, wato George Bush, ya fusata sosai sakamakon matsalolin sadarwa da aka samu a cikin jirgin, wanda hakan yasa ya ba da umarnin inganta fasahohin da ke cikin jirgin domin ƙara inganta ikon shugaban ƙasa na bibiyar abubuwan da ke faruwa da sadarwa da mutane a faɗin duniya. Jiragen da kamfanin Boeing ya kera a yanzu haka ana sanya musu wayoyin ciki tare da kariya ta musamman ta garkuwa wanda ake kira da shielded cabling. Haka zalika ana iya yi wa jirgin kwaskwarima tare da sanya masa muhimman tsare-tsaren tsaro na sirri da ƙarfin sadarwa. Sai dai abin da ya jawo cece kuce kan kyautar sabon jirgin shine tsarin dokar mulkin Amurka ya dakatar da jami'an gwamnatin tarayya da karɓar kyaututtuka masu daraja daga gwamnatocin ƙasashen waje ba tare da amincewar majalisar dokoki ta Congress ba. Wani mataki na tsaro da aka tsara domin daƙile katsalandan ɗin ƙasashen waje ga shugabannin Amurka. Richard Penta, tsohon shugaban kula da ƙa'idojin aiki a fadar White House a ƙarƙashin shugabancin George Bush, wanda a yanzu farfesan doka ne a jami'ar Minnesota, ya fito fili ya bayyana ra'ayinsa game da wannan jirgin, inda ya ce, "Ban tsammanin mutanen da suka kafa ƙasar nan sun taɓa tunanin cewa al'amura za su kai ga wannan mummunan matakin ba." Sai dai masu goyon bayan matakin suna kafa hujja da cewa an karɓi jirgin ne ta hanyoyin hukuma na gwamnati kuma bai zama kyautar ƙashin kai ga shugaban Amurka Donald Trump ba. Abinda a yanzu ya zama wata gagarumar muhawara ta doka da siyasa da za ta iya jan dogon lokaci mai tsawo a Amurka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Wato jama'a, kamar yadda na faɗa muku cewa ƙasar Saudiya ita ce za ta zo ta yi joining ɗin Jamhuriyar Musulunci a ƙarshe. Ƙasar Saudiya tana gani kamar gajiyawa ne a ce maybe ita ta yi approaching Jamhuriyar Musulunci akan yadda za a zauna a yi understanding juna, a yi sulhu wanda zai zama da cewa an buɗe mata Strait of Hormuz, ko kuma ta je ta zauna da Houthi na Yemen a buɗe mata Bab al-Mandab. Ta je tana signing ɗin wani logistic park da ƙasar Oman, inda za a rinka ɗaukan man Saudi Arabia ana bi da shi ta Sahara. Wato wani abu ne wanda mutane sun kasa gane geopolitics ɗin nan. Su fa Larabawa suna da wani matsala guda ɗaya. Wato idan suka ɗauki gaba da kai, wanda gaban nan suna iya gadon ma family members nasu da kuma ƙabilunsu. Wanda mutane da yawa ba su fahimta ba, suna shiga faɗan a matsayin magana aƙida. Su a yanzu suna ganin cewa duk asaran da za su yi, ka duba kuɗin da suka ɗiba suka ba wa ƙasar America akan maganan Strait of Hormuz a buɗe da kuma security, kuɗin da Qatar ta ɗauka ta ba wa ƙasar America lokacin da Isra'ila ta kama mata hari, kuɗin da za su ɗauka su ba wa Pakistan da Turkiyya akan security pact, sannan kuma ga Oman yanzu kuma duka wannan abun.
Idan aka gama ta, aka gama ta, aka ce za a yanko ta wurin Strait of Hormuz a fita da man nan, Jamhuriyar Musulunci za ta kai mu wannan wurin hari. Jamhuriyar Musulunci tana iya deciding ta ce ba wani abin da zai biyo na mai ya bi ta cikin wani abu in ba ta Strait of Hormuz ba. Like, za a ci gaba da wani rigima. Like, yanzu ma nake gani ma, banda cewa maybe America za ta koma ta sake sabon shiri, za a iya sake sabon rikici na GCC. I'm telling you. Kasu kaga yanzu su Dubai su waye sun fara mika wuya, amma ita Saudi Arabia nata daban ne. Kaga tana nan da rikici da Yemen. Sannan kuma maganar negotiating din buɗe Strait of Hormuz na a wuce a karɓi kuɗi, Jamhuriyar Musulunci ta jawo Oman ne saboda tana so Oman ya zama na ta yi participating, tana samun share ɗinta. Idan Oman ta yadda ta ce za ta rinka ɗaukan man Saudiya tana bypassing, magana ne na za a rinka ba wa America mai, another rikici zai tashi a wurin. America kuma, kar ku manta, sun ce suna so su janye da rikicin nan ne, za su daina yakan Iran saboda kar su zo su yi losing din Iraki. Man Iraki da suke tona suke siyarwa da waye, in aka matsa rikici ya kai ga aka ƙwace Irakin ma, ga babu man Kuwait, babu na Dubai, babu na Saudiya, sannan a rasa na Iraki, abin zai yawa. Like, geopolitics yana tafiya inda yake ya kamata. See, mutane su gane wani abu guda ɗaya: tsalle-tsalle ba ta hana mutuwa, tsalle-tsalle ba ta taɓa hana mutuwa. Kawai you need to do the right thing. Maganin gaskiya kenan. Duk wani juye-juye a tsallaka can, ayi waye ayi waye, ba zai taɓa kawo mafita ba. Kamar yadda muka na faɗa muku dama, na ce muku za a kai stage ɗin da yaƙin narrative ɗin da wala ba zai aiki ba. Duk wani dodorido kawai tatsuniyar banza ne, zaka ga jini a kunni amma ba zai aiki aikace ba, except for Africa. A Africa ne za a gama wannan raƙumi ne, talo-talo ne, gashi za a ce ma raƙumi ne. In ka ce ba raƙumi ba ne, sa DSS ko wasu su kama ka, ko police ko soja, ko a sa a ci mutuncinka a gwamnatance, ko a posting naka zuwa ƙauye. Ka gane? Saboda a nuna ma cewa an isa da kai, baka yadda raƙumin ba ne, bari a nuna ma raƙumin ne. A ina ga corona kuna ji kuna gani kirikiri. Allah Ubangiji ka mana rahama, Allah ka samu gama da duniya lafiya, Allah ka ba mu gaskiya nasara. Yanda abu yake tafiya geopolitically ɗin nan, Allah Ubangiji ka ba mu gaskiya nasara. Yan Afirka kuma a ci gaba da addu'a.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar yau wannan sun yi wani babban zama inda suka tattauna akan abubuwan da suka shafi Falasɗinawa, musamman akan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar ajiye makaman dakarun musulunci na Hamas, da kuma ɗaukan matakin da ƙasar mamaya take wanda take kashe Falasɗinawa babu dare babu rana. Sai yau ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar suka tattauna akan yiwuwar cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa akan Falasɗinawa, tunda ƙasar mamaya ta ƙi sauraron su kuma ta ƙi ta dakatar da yin mamaya a Falasɗin da kuma kai manya-manyan hare-hare, musamman akan waɗanda ba su ji ba su gani ba a Falasɗinawa. Wato haɗin gwiwar da ya faru ne dalili akan mi? Dalilin irin mamayar da kuma kashe Falasɗinawa da ƙasar mamaya take yi, da kuma sharuɗoɗi da dakarun musulunci na wato na Falasin, Hamas kenan, wanda suka ɗauka, da kuma bin yarjejeniya sau da ƙafa. Idan na ce yarjejeniya sau da kafa, ina nufin tun da aka yi yarjejeniya wajen tsagaita wuta da kuma yadda za su ajiye makamansu, wajen yarjejeniyar da aka yi, dakarun musulunci na Hamas sun bi dukkan ka'idodi a cewar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce sun bi dukkan ka'idodi wajen ka'idodi da kuma alƙawarurruka wanda dakarun musulunci na Hamas suka ɗauka, wanda suka dakatar da komai, suka daina hare-hare kuma suka daina kaiwa ƙasar mamaya hare-hare. Amma tun daga wannan lokacin ƙasar mamaya bata dakata ba, tana kai mugayen har-hare a ƙasar mamaya, kuma tana mamaya, kuma tana kashe al'ummar manzan Allah. Inda wannan haɗin gwiwa suka tabbatar da cewa to za su shiga faɗan gadan-gadan, za su ɗauki mataki, ƙasar Turkiya da ƙasar Masar, wajen farmakar ƙasar mamaya idan bata dakata ba. Amma kun san dan me aka yi wannan meeting ɗin a yau? Kun san kuma saboda me suka tattauna haka? Wallahi azum ba komai ba ne, munafurci ne. Kun san me yasa? Sai da ƙasar ma wato sai da Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa a jiya ba za ta buɗe ruwan Hormuz ba, kuma sannan ba za ta tsagaita wuta ba, sai muddin sai ƙasar mamaya ta dakatar da irin har-haren take kaiwa, musamman a Palestine.
Da kuma ƙasar Labanan, wato a kudancin Labanan, kuma ta daina mamaya. Sannan shine kadai za ta bari a zo a zazzauna wajen yadda za ta bar jiragen su da kuma yadda za ta tsayar da yaƙi a Middle East. Shine wa'annan, saboda su yanzu abun kunya ne ya same su. Suna ɗaya wanda na ɗaya daga cikin wa'anda suka yaudari dakarun musulunci na Gaza, suka yaudare su, suka yaudare su, suka hana jamhuriyar musulunci ta shiga wannan sasancin, suka hana ta, suka kakkare ta gabaki ɗaya. Sannan kuma suka su kuma ba su ba da kariya wajen yadda ƙasar mamaya za ta daina mamaya da kuma kai musu hare-hare ba. Amma yanzu da jamhuriyar musulunci ta fito gadan-gadan, ta fito gadan-gadan wajen shiga lamarin da ko ana so ko ba a so, to yanzu an ƙara zugo su, sun ƙara zuwa, sun ƙara wawa, sun ƙara yin meeting ɗinsu na banza wajen yadda za su nuna duniya cewa suna tare da Falastinawa, suna tare da al'ummar Gaza. Dole ne su har ma suna ikirarin cewa za su farmaki ƙasar mamaya muddin idan bata dakata ba. Amma a taƙaice, idan ka tsaya ka duba, wannan wani sabon yaudara ne da kuma ɗauke hankalin duniya yadda za a bar ƙasar mamaya ɗin ta ci gaba da mamaya ta ci kuma gaba da kai da mamaya ta da kuma kashe Falasinawa, tunda daman an yaudari Falasinawa ne dalilin ƙasar Katar da su wa'annan ƙasashen da suka zo suka hana dakarun mu komai, kuma suka bar ƙasar mamaya take ci gaba da kai hare-hare. Amma yanzu tunda jamhuriyar musulunci ta kusa kanta, dalilin kar su ji kunya, to za su dakata wajen yin kurari, wajen yin burga, wajen yin komai wannan wanda kuma ba a cikin ransu ba ne. Babu yanda suka iya ne, dole ne su fito su yi magana. In kuma ba su fito ba me yi da gasken za ta fito, kuma an tabbatar da cewa za ta dakatar da ƙasar mamaya nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya sa mu dace.
Jama'a, jagoran ƙwallon jamhuriyar musulunci Imam Mujtaba Khamenei ya ƙara jaddada maganar da Ghalibaf yayi, wato parliamentary speaker na jamhuriyar musulunci, a jiya, na cewa ba za su ƙara yin zaman sulhu ko tattaunawa da dukkan wani wakili na Amurka ba har sai babban mayaudarin nan, wato shugaban ƙasar Amurka Trump, ya sauka da kan mulki, ko su sauke shi da ƙarfin tsiya, ko su jira har shekarar 2029 in wa'adin sa ya ƙare sauka, wani ya zo, to a ce bar zaman sulhu. Jama'a, wannan ya biyo bayan duk irin rena musu hankali da shi Trump ya dinga yi kenan. Sai an ji ana zaman sulhu, ya faɗi magana ce shine ke da ƙarfi, ko ce zai kai musu hari, ko kuma ya kai musu hari. Tun suna biyayya, a turo musu Oman ta ba su haƙuri, a turo Switzerland, a turo Rasha, a turo China, a ce to a haƙuri a zauna. Har sun gano cewa to duk wanda ma ake turo yanzu an turo shi baya iya faɗa saboda yana jin kunya. Da haka yanzu dai ta faru ta ƙare, zaman sulhu babu shi. Kuma jagoran kulli Malam Mujtaba ya tabbatar da cewa suna shirya a ci gaba da yaƙi daga nan har 2029 din. In ma wani sabon ya zo, shi ma ba zai iya tsaya a sulhun ba, to a ci gaba. Shekarar sa 47 suna jiran dama wannan lokacin. Daga sun riga sun yi dukkan shirin da ake buƙata. Kai, ni fa wallahi jamhuriyar musulunci suna bani tsoro, Allah wallahi.
Sakarci a ƙasar nan ya kai ga wai a ɗauki shugaba da ƙur'ani a wajen tafsiri, wai na Allah ne shi, ko a sahun gaba a Juma'a, wai na Allah ne, bayan ba ku da tsaro. In ba sakarci ba, ina ruwanka da sallar shi? Ina ruwanka da karatun ƙur'aninsa? Ba kansa yake wa ba? Idan ya fi kowa bin Allah a ƙasar, in ya je shi kaɗai zai shiga aljanna, an kai baka yi ba. Saboda haka ya sama maka tsaro shine aikinsa, ya gyara maka tattalin arziki shine aikinsa, ya gyara maka kiwon lafiya shine aikinsa, ya sama wa matasa aikin yi shine aikinsa. Kuma in an ce ya sama wa matasa aikin yi, ba cewa aka yi ya ɗebi kowa ya tafi aikin gwamnati ba, a'a. Babu ƙasar da take ɗaukan mutane da ya kai kashi 50% ma'aikatan gwamnati, babu wannan ƙasar a duniya, ka je ka bincika. Amma abin da ake yi shine enabling environment da za a nemi kuɗi, opportunities. Kuma ya kamata ka san wai Najeriya wane irin society ne Najeriya. Egalitarian society ya kamata mu samu a Najeriya. Ku yi haƙuri in na faɗi turancin ba daidai ba, ba iyawa ne ba. Amma menene egalitarian society? Ha? Al'ummar da take da daidaito, ita muke nema a Najeriya. Al'ummar da ya zama akwai daidaito, ba wani ɗan ƙasa da ya fi wani ɗan ƙasa daraja. Dan kana sallah yana zuwa coci, baka fi shi daraja ba, bai fi ka daraja ba. Addinin shi matsalar shi ce wannan, amma ba matsalar Najeriya ba ce. Matsalar Najeriya, mu 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi iri ɗaya, iri ɗaya na ce maka. Da wanda ya ce babu Allah da limamin ƙasa, dukkansu a constitution ɗin Najeriya haƙƙinsu iri ɗaya ne. Ina fata ana fahimta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin, yau 14 ga watan 8, shekara 2026, yayin da a yau safiyar Juma'a, Ubangiji Allah ya sada mu da alheran da ke ciki. Mun hango Baba Vladimir Putin na Rasha ya ce officially za su anshe Kuril Island na Japan, wannan island da ke yankin Japan. IRGC sun jama shugaban ƙasan Siriya kunni, kuma sun ƙara ja mashi hankali cewa mutumin da ke zuga ka ka ce za ka yi kutse a Lebanon, suka ce wannan abin da kake son kai kunan bakin wake ne gare ka, kuma duk lokacin da aka ga bayan ka, aka lalata ka, aka yi maka kaca-kaca, wannan mutumin zai gudu ne, zai hita batunka, kamar yadda ya ma dan wasan kwaikwayon nan wanda ke faɗa da Baba Vladimir Putin. Na da masaniyan cewa su Oga Tariff Oga Sanction sun rasa kaso 25 cikin 100 na MQ-9 drones ɗinsu, wannan drones ɗin da suke ta haɓakawa, suna yabawa, suna menene. Kun san a ina? Ta sanadiyan yaƙi da Jamhuriyar Musulunci. Ku rubuta mini a ƙasa in kun ji daɗin wannan labari. Kuna da masaniyan Jamhuriyar Musulunci a IRGC kenan sun fitar da target kusan kwara 200 wanda suka ce za su tarwatsa ƙasar Syria da shi, saboda ƙasar Syria ba ta da abun ba kariya na sama, ba ta da kuma missiles da za ta ce ta iya rikici da su. Oga Tariff Oga Sanction da shawarar Shedan Yahu suke haɗa kai, suna son su karkara kai su su baro, tunda dama shi Shedan Yahu yana da ƙudurin ɗauke yankin Siriya gaba ɗaya, in ba ku manta ba, domin a Golan Heights nan suka sa sansanin, ba ku manta ba, wanda suka ce sun yi creating buffer zone, wai safer zone. Magana da yawun sojojin Jamhuriyar Musulunci ya ce ya kamata Siriya ta jauɗe ko ta janye daga wannan ƙudurin da take da shi. Ya ce idan suka kuskura suka ce za su yi wai yaƙi, su yi faɗa da Hezbollah, ya ce wallahi za su tuna masu ko su. Albania ta ce ta anshe account da kuma ƙasa da aka sayi land kenan da wasu abubuwa na wani kamfani da ya zo yana yin gine-gine da suka fahimci cewa yana da alaƙa da wani attajirin haramtacciyar ƙasar mamaya. Kun san a baya sun ta zanga-zanga, sun ce ba su yadda su zo su buɗe musu wurin hutu ba, kamar yadda suka yi na Epstein, wannan island din. So shine suka yi amfani da wani su zo su abin nan yan asset da sauransu. To gwamnatin ƙasar ta yi rejecting, ta ƙwace. Wani ɓangaren Aramco refinery yana ci da wuta, yayin da Yemen, Houthis kenan, suka kai wasu mummunan hare-hare amfani da jirgi marasa matuƙa da kuma missiles. Har yanzu da yaƙin su yana ta tafiya, wanda yake waƙiyar nan da ake kira da Rihanna ta ce tana ganin mutumin da ya fi kowane mutum samun taɓuwar hankali a ƙasarsu Oga Tariff Oga Sanction. Ta ce to Oga Tariff ne. Ka rubuta mini ƙasa in kayan. So jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗaura mu kan maƙiyan mu. Ubangiji Allah ya canza mana azzaluman shugabanni da shugabanni na ƙwarai masu mu, masu kishin mu. Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Allah ya biya mana bukatun mu da ni da kai na alheri. Na gode. Thank you.
Jama'a, kamar da kuke gani, mutane da suna turo wannan bidiyon cewa Nazifa Aiji, mai ke faruwa a mashigar Hormuz? Domin wannan hotunan a jaridar Arabiya da sauran jaridu sun buga cewa mashigar Hormuz ce ɗanyen mai ya balle yake zuba akan ruwa, inda yanzu haka kifaye da suke ta mutuwa da kuma sauran halittu irin tsuntsaye da sauransu ke wannan gurin. Eh, tabbas wannan haka ne ya faru, kuma yanzu haka Jamhuriyar Musulunci suna ta ƙoƙarin su a ainihin shawo kan matsalar. Wannan ba wata matsala bace, ba wai wani jirgi na Jamhuriyar Musulunci ba ne ko wata matatar fetur ta ɓalle, a'a, daga cikin irin gumurzu da ake ne na jiragen da suka yi yunkurin za su wuce ake fasa shirgu, to anan da ake samun irin wannan abubuwan. Amma insha Allah Jamhuriyar Musulunci tana nan da ƙarfinta, kuma har kwanan gobe ita ce take da ƙarfi da iko da mashigar Hormuz. Da cewa ɗazu nan ƙarfe 2 shugaban Amurka Trump yake cewa wai shine ke da iko da mashigar Hormuz, kuma ya sa an buɗe ta, kowa zai iya wucewa. Amma Abbas Araghchi, minti 5 da yin wannan tweet ɗin, Abbas Araghchi ya fito ya ce ƙarya ne, har yanzu tana under control na sojojin Jamhuriyar Musulunci, waɗanda suke su suke iya cewa a wuce ko kar a wuce. Madalla, wannan kenan. Jama'a, ina ƙarshen hankalinmu, duniya ta zama da ci gaba. Nan gaba za a zo ana amfani da harkokin crypto. Har yanzu baka fara mining ba.
Muna kawo ingantattu, muna koyarwa kyauta, wanda suka ji ka nema. Ai mana magana ta DM mu nuna muku wanda suke ingantattu ne, kuma wasu da yawa daga cikinsu ma in kun fara tarawa mu muke siya.
A cikin satin nan an ji yadda ƙasar Iran take mai da munanan martani na kalamai a kafafen sada zumunta zuwa ga ƙasar Amurka, wadda ta ruguntsuma ta fice daga filin yaƙi saboda ganin abin da ta san ita kaɗa ta kalla. A yau ranar 13 ga watan Agus na shekarar 2026, an ruwaito wani labari da yake nuna yadda ƙasar Iran ta ƙara nuna rashin martabawa da kuma irin yanzu na fi ƙarfin ku ga ƙasar Amurka. Ministan harkokin waje na ƙasar Iran, Malam Abbas Araghchi, a yayin da yake tattaunawa da ɗan jarida na Break, an tambaye shi cewa menene yasa kuke ganin ko kuma menene dalilin da yasa Amurka ta fice daga cikin ƙasar ku a wannan yaƙi. Abbas Araghchi da ya tashi martani sai ya ce babban abin da ya cuci Amurka a yaƙi da Iran shine saboda rashin kwanya da rashin ƙwaƙwalwa, sun yi miscalculating na cewa za su iya rugurgu da Iran a cikin abin da bai wuce sati 1 zuwa sati 2 ba. Wannan lissafin nasu kuma saboda rashin basira sai ya zama bai ba su abin da ake tsammani ba. A dalilin haka sai suka kuskuren taɓa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Daga ƙarshe kuma wannan lissafin nasu sai ba su abin da kuma ba sa buƙata, shine tabbas suka tabbatar da cewa ƙasar Iran tana da matuƙar ƙarfi sosai. A wannan labari ya sake nuna mana cewa a yanzu Iran na fidda labari ne tamkar yadda superpower suke fitarwa. A kwanakin baya an ga yadda Amurka ne kaɗai take iya caccakar ƙasar da ta ga dama. Zuwa wannan lokaci hatta ƙasar Iran na iya fidda irin waɗannan labarai. Dama dai a cikin satin ana ta yaɗa raɗe cewa Iran ta fara magana da irin siffar superpower. Tabbas wannan ba ƙaramin hujja ba ne. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da Gabas Tsakiya.
Kadai abin da ya kuɓutar da Iran bata narke an shafe ta a doron ƙasa ba shine da ta wannan umarnin na Allah. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, da suka yi tattali, suka yi tanadi. Da ba su yi tanadi ba, da kashin su ya bushe, kuma da musulunci ya kunyata, domin faɗa ne tsakanin musulunci da kafirci. Wannan ko mun so ko mun ƙi haka yake. Ko mun tahalilin da za ka yi a ƙarshe, ka kalli muhallilun, analyst, duk in suka gama tahalilin da murawagar da kwane-kwanen, a ƙarshe sai sun tabbatar da wannan hakika. Sawa'un wannan analyst ɗin ya fito ne daga Sunni ko daga Shi'i ko daga Sufi ko daga ina ya fito, a ƙarshe sai ya tabbatar da wannan hakika. Ko yaya muke kallon su, ko yaya muke fassara su, ko yaya muke fahimtar waɗannan mutanen na Iran, mu dole mu yadda da wannan hakikar. A cikin wannan rigimar suna representing Islam. Saboda haka min manzurin Islami, a mahanga ta musulunci, dole mu rufa musu baya, dole mu karfafe su, dole mu musu fatan alheri. In dai akwai musulunci a cikin zuciyarka, ɗa'ifiya, guba ta ƙungiyanci, guba ta ɓangaranci, guba ta son rai, in dai bata mamaye zuciyarka ba, to sai ka tabbatar da wannan hakika. In dai kana fahimtar Islam ne a matsayinsa na Islam, to dole.